Idan ka raina inda kake, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Daidai lokacin da ta ɗan daddara ƙafafuwanta tana kukan shagwaɓar nan, shi kuwa ya ƙanƙame Humaira da ke jikinsa, wanda ya ji kamar zai suma, kuma a fili ya furta, "Wayyo Allah na." Humaira ce ta juyo da sauri ta sauke ƙwayar idonta a kan fuskarsa, wacce ta fara jan jaraba. Idanuwansa duk sun ƙara girma sun yi jajir da su. Da uban AC ɗin da ke ɗakin zufa ta gani saman goshinsa. Da ɓacin rai ta janye jikinta wanda hakan ya farkar da shi ya shiga murza yatsunsa yana jin yadda zuciyarsa ke yi masa fat-fat. Ita sai ta rungumo Rauda ta rufe bakin nan nata ko ta samu natsuwa. Kasa jurewa ya miƙe tsaye ya ɗan nuno yatsarsa ta kusa da yanayi ya jigata ya ce, "Mata fa, ke ko mene ne? Wa ya saka ki kuka?" Rauda ta turo leɓenta na ƙasa. A ƙasan zuciyarta kuwa wani irin faɗuwar gaba da shauƙin wannan yanayin take ji. Haka kawai ta ji ba ta jin tsoronsa. Kallonsa take irin na cikin idon nan. Ji take tamkar tana yawo a gajimare a wannan lokacin. Sannan ta ji ta gaba ɗayanta tamkar wata 'yar ƙaramar bebi, 'yar wata 7 a gaban mamanta. Sosai ta kusanto shi. Hakan ya ba shi damar jin ƙanshin turaren da ta bulbula wa jikinta. Ta ƙara shagwaɓe fuska ta nuno wajen da Hafsat ta yi mutuwar tsaye, dariya cike da cikinta. So take ta bushe da dariyar da sai ta fasa falon nan. Yayanta ne? Wai don Allah yayanta ne? Yanzu take na'am da matar da yayanta ya aura. Ya Ilahi! Ya manta abin da aka sako shi gaba ana faɗa masa. Ƙin faɗin menene ta sai nuna Hafsa da take cike da shagwaɓa da sangarta. Hafsa ta ƙwalalo ido da idonta take girgiza wa Rauda kai tana mata maganar kurame ba ita ba ta nuna Humaira. Amma sai Rauda ta yi mata murmushi kuma ta ƙi faɗin nunawar na menene. Sudais gaba ɗaya ya rikice. Ya farkice tamkar ba shi ne ya alƙawarin sai fa ta furta masa so kafin ya zube ba, sai dai kash, ya zube ɗin ne ba tare da an furta masa kalmar so ɗin ba. Nufo wajen Hafsa ya gadan-gadan don ya tambaye ta me ke damun Rauda, domin irin yadda take haskawar nan so yake yi ta haye ƙafafuwansa, ta yi masa ɓacin ran nan, tana murmushi, ta yi masa sangartar nan. Muryar Humaira cike da ɓacin rai da hayagaga ce ta ce, "Husband, me haka, menene wannan kake yi?" Sudais ya ja ya tsaya, zuciyarsa ce ta ce, "Kai, inna lillahi, Sudais farka farka kafin ta karanto sirrin zuciyarka, ta yi amfani da shi ta halaka ka. Sudais ka farka." Mutumin da ya tattara gaba ɗaya hankalinsa wajenta sai ya jiyo girar sama haɗe da ta ƙasa. Sai da ya da gaske ya yi ƙundin bala da zuciyarsa kafin ya dawo falon. Rai a haɗe ya ce, "Ke, ki nutsu ki daina tayar wa mutane hankali." Cikin kakkausar murya ya yi maganar wanda ya saka Rauda ta yi tsit. Ya rikiɗe mata ya dawo mata wancan mutumin da take tsoro take shayi. Ƙiƙƙifta idanuwanta ta yi tana mai bin sa da kallo. "Ki daina kawo min shirme a cikin gidan nan. Sannan gobe da safe ina neman ku ke da antinki. Na gane dan ban zaunar da ku ba ne har ɓatanci ya fara yaɗuwa a cikin gidana. Ke ana tausaya miki amma har ke ce da kawo ƙawaye gida ku rufan mata ko? To ba da ni ba. Ba za ku lahanta min matata ba, kin ji na faɗa miki mata." A gaskiya zan iya cewa tun da take da shi maganarsa ba ta taɓa yi mata ciwon na yau ba. Ya haka ya fara yaudarar ta sai da ta fara ƙoƙarin karanto lamarinta na burge shi ya wulaƙanta ta haka. Ya kama maganar matarsa, ya nuna mata matar soyayya ta fi ta matar sadaka. "Ke matar sadaka, na ji dattijon ya ban tausayi na karɓi tayinsa, ya aura min ke kyauta." Wa'innan kalaman suka daki zuciyarta tamkar yanzu take karantawa. Ga shi yanzun ma ya tabbatar mata ya kuma bita mata karatun, wato daban take da ɗayar. A hankali ta juya ta bi ta ɗayan ɓangaren kujerar ta zagaye ta fice da sauri. Ta nufi ɗakinta ba tare da ta nuna fushi take ciki, kuka take yi ko hankalinta kwance yake. Da ido suka bi ta har ta shige. Da murna Humaira ta juya idanuwanta ta nufi ɗakinta, ita ma don sanarwa ƙawarta ta ci galaba, sannan ta faɗa mata irin barikin da Raudar ta ya gwale ta. Bayan tafiyar su Sudais ya ɗago ya sauke jajayen idanuwansa kan Hafsat. So yake ya faɗa mata ta je ta rarrasar masa mata. So yake ya faɗa mata ta ce wa mata ta yi haƙuri amma ya kasa. Shi fa kamanta adalci ne ya yi.
Dole ya kawar da kansa tun kafin ya fara da ya sani. A hankali ya zauna saman babbar kujerar ya afka duniyar tunani, yana jin wani irin ciwo a zuciyarsa, yana jin yanayin da take ciki sosai a jikinta da zuciyarsa, yana jin tamkar ya dawo da lamarin baya, ya kasance yana shigowa bai tsaya ko ina ba, ya shige ɗakinta ya ga wannan rigar a jikinta. Ɗan murmushi ya kafin ya ce, "Kamfanin Kuli ashe haka kayansu ke ƙeruwa, sai na ƙaro mata da yawa da yawa." Tunda ta shiga ta rufe ɗakin yanda ba wanda zai shigo. A hankali ta je ta zube nan ƙasa ta rufe idonta, sauraron irin dokawar da zuciyarta ke yi, wanda ta fassara hakan da ɗan an yi mata wulaƙanci ne. Ta jima tana saƙawa tana kwancewa, daga baya a fili ta ce, "Ke Rauda, sai me? Dan ya yi miki haka sai me? Da a ce ma wanda kike so ne da sai ya dame ki, amma mutumin da kun tsani juna ke da shi?" Miƙewa ta tana yarfa hannu irin sai me? Kafin ta murguɗa bakinta ta shiga ƙoƙarin zame rigar nan ko ta walwala da ranta. Tana zage zip ɗin rigar ta kallo waje ɗaya ta ɓata rai, a fili ta furta, "Wai matata, matata, matata." Ta ƙarasa tana mai ɗaga muryarta da irin abin na dukanta. Yau kwanan Aisha 4 a gidan su Sara, sai dai tamkar ta shekara a cikin uƙubar rayuwa ne. Abin al'ajabi, abin mamaki, halin ƙannenta wanda bata gani a gidansu ba, kai duk safiya ta Allah sai ta ji muryar mahaifin su Sara ya zo ya wanke mahaifiyarsu tas da mugayen kalamai, har ya yi mata burgar yana iya sakinta ya auro 'yar shila. Ita kuwa ka ji muryarta tana ta yi mai magiya, tana duƙawa tana roƙon ya yi mata rai kar ya sake ta, sai ya kama sunayen iyayenta ya luluƙa masu ashar, ya ce sun haɗa shi da masifa. Kafin wani lokaci ya ɗan caje ta kuɗi tukun ka ji ya tafi abinsa. Da safiya ta yi ta cakare ta fito falo da 'yan fadarta da sangartacciyar 'yarta, ta zauna a yi yinin yaɗa habaici wa kishiyoyinta. Yau kam tun wajejen ƙarfe 4 na asuba kake jin 'yar hayaniyarsu. Firgigit Aisha ta farka daga saman sallayarta ta tashi da sauri zaune ɗakin da fitila, domin Sara tsoron kashe fitila take, wai idan ta kashe mutum take gani ya mata gwalo. Abubuwan da ta hango kusan Sara ya saka ta yi gaggawar kawar da kanta gabanta na tsananta faɗuwa. "Idan baki bar ni na yi ba sai na ƙaurace miki na shekara, sannan sai na faɗa wa kishiyoyinki cewar ba na zuwa shimfiɗarki." Muryar baban su Sara ce ta karaɗe falon, domin shi a rayuwa kwata-kwata bai iya magana ta sirri ba. Saurin rintsa idonta ta yi jin muryar Anty tana faɗin, "Ka ga ka rufa mana asiri. Al'ada fa nake Alhaji, ga shi kai ba ruwanka, a haka za ka ce za ka yi? Idan fa da rabo sai na samu ciki cikin jini." Wata shegiyar dariya ya yi ya ce, "Ciki fa, ke yaushe rabonki da ki ji kukan jariri a gidan nan? Haka kawai ƙartin banza na zuba ku a gida na ciyar da ku, daga na raɓe ku da sunan hutu ko nutsuwa sai a fara amaye-amaye na rainin hankali. Za ku gane ne." Da sauri ta saka hannayenta ta toshe kunnayenta, a hankali ta shiga maimaita, "Na shiga uku, na shiga uku. Mene ne wannan? Ina ne na faɗo haka? Tun da nake, tun da muka taso ba mu taɓa jin ko ganin alamun irin haka a wajen iyayenmu ba, duk da ɗakinsu ɗaya ba su taɓa nuna mana alamun hakan ba. Wannan murya a buɗe ba sa tsoron Sara ta ji su?" Duk yanda ta kai ga rufe kunnenta sai da ta ji komai a kunnenta. A ƙarshe dai duk najasarta sai da ta amince don kar ransa ya ɓaci, ya aiwatar da abin da ya faɗa ya saka ta damuwa cikin kishiyoyi. Tun daga lokacin, barcin ya ƙaurace a idanuwan Aisha. Gari na wayewa bayan ta gama sallah ta koma gefen gado ta ɗan shiga tayar da Sara. Sara ta juyo ta saki miƙa ba salati ba addu'ar farkawa daga barci, ta kallo wajen Aisha ta kashe mata ido ɗaya. Kafin ta saka hannunta ta cire abin da ta yi masha'arta da shi a jiya, a jikinta ma take kwana da shi, kuma a gaban Aishar ta cire ta ƙara gyara kwanciyarta don komawa barcinta. Aisha bata daddara ba ta hau gadon da kyau ta tausasa murya ta ce, "Haba 'yar uwata, ki tashi mu yi magana mana." Sara ta keɓe baki a ranta ta ayyana za ki ci ubanki ne, amma a fili ta ce, "Ina jin ki ai." Aisha ta ce, "Sara, ki ji tsoron Allah, abin nan da kike ya wuce misali. Kina ɗabi'a irin wacce ba ta musulmai ba, ko a Yahudawan ba kowa ke irin haka ba.
Biya ma kai buƙata da kike yana da babbar matsala ga rayuwar ɗan adam. Za ki gurɓata rayuwarki ne kuma ki je ga Allah ki haɗu da azabarsa. Sara, rayuwar nan duka ma nawa take? Idan kika yi haƙuri kika yi aurenki komai sai ki yi cikin natsuwa tare da mijinki. Ga lada ga kwanciyar hankali. Kin ga kuwa jin daɗi dole zai tabbata a gare ki. Amma kina wannan abin tamkar karuwa Sara, ko kunya na ba kya ji a gabana? Sara ta miƙe ta yaye bargon ma gaba ɗaya ya kasance halittar jikinta ta bayyana. Idan ka ga mamanta tamkar macen da ta shayar da 'ya'ya uku, kuma irin mai nonon nan ne mai lalacewa, sun nuna cewa wahala suke sha har da ta mamaki. Murya sama-sama Sara ta ce, "Ka ji mini jaraba. Ina zamana a gidan ubana an zo ana famar a caza min ƙwaƙwalwa." Aisha cike da tsoron kar mamanta ta ji muryar ta sama-sama haka ta zo kuma ta ga abin da take yi, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ba haka ba ne Sara, ki sassauta muryarki, kar mamanki ta ji mana." A yi kamar daga sama kamar da wasa Aisha ta ji saukar mari a fuskarta. Daidai nan mahaifiyar Sara ta shigo, wato anti, tana tambayar lafiya domin maganar Sara sama-sama sosai ta yi. Ita kuwa antin tana tsoron Abban Sara ya dawo ya ji haka ya tambayi da wa take faɗa kuma ƙilu ta jawo masa ɓam. Sara cikin ɓacin rai bata rufe suturarta ba ko don kunyar mamanta ta ce, "Ke har kina da bakin kiran wani karuwa, ga ki karuwa, ai wanda ya guji iyayensa ya bar su don kawai suna tsawatar maki, ba ma wani mugun abin suke yi maki ba, ai ke kika nuna halayen karuwai, ke da kika raina inda Allah ya ajiye ki, kike yi wa iyayenki hauka, har ke ce mai bakin yi wa wani wa'azi. Ke Sara wai miye ba za ki sassauta muryarki ba?" Anty ta faɗa tana so Sara ta sassauta haka. Sara ta ce, "Tun da ta zo a daren da ta kwana a ɗakin nan sai da ta shiga rayuwana. Na yi mata iyaka da rayuwana amma ta ƙi. Wai yau har da ce min na daina biya wa kai buƙata, ba kyau waye-waye. Don uban ubanta mai dattin hula na taɓa jikinta ne? Sai da na ce kar ta shigar man ɗakina amma kika ce ta shiga na ɗan lokaci ne. Ta fita a hanya na, idan kuwa ba haka ba zan yi yanda Alhaji zai ji kowa ma ya huta." Tana gama faɗar haka ta sauko gaba ɗayanta zindir kafin ta jawo towel ta ɗaura ta juya don zuwa yin wanka, inda abubuwan lalatarta suka bayyana a fili a saman gadon. Har za ta shige ta ja ta jiyo ta ce, "Mom, don Allah ki daina yi masa gardama ke ma, kuna hana min barci, kawai ki rinƙa yi masa biyayya, wai ba mijinki ba ne ne?" Tana gama faɗar hakan ta faɗa banɗaki. Anty ta juyo wajen Aisha. Aisha da ke tsaye tana ƙiƙƙifta ido dafe da gefen fuskarta. Ita wallahi mamaki da tsoro sun hana ta yin kukan ma. Kai daman uwar Sara ta san tana irin abun nan, ko dai bata san abin da ake nufi da biya ma kai buƙata ba. Kina ji Aisha, kawai ki kawar da kanki ki daina shiga sabgar Sara. Ni ma abun nan nata na damuna. Amma akwai wani malami da take karɓar magani a wajensa, ya tabbatar min sannu a hankali sai ya kasance ko an ce Sara zo ga namiji ta suma don tsoron zina, sai dai mijin ya aure ta. To masu saurare.